Al-Anbiya. Allah maɗaukin sarki ce innahu, lallai su manzanni da annabawa, kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigenge, suna tsere a cikin ayyukan alkhairi, ba su sako-sako. Manzanni da annabawa su ba su sako-sako, ba su bi a hankali wurin ayyukan alkhairi. A'a, da garaje suke tafiya, ba su bi a hankali, ba su yi sako-sako, garaje a guje. Kanu yusari'una fil khairat, sauri suke yi, rigenge suke yi a cikin aikata ayyukan alkhairi. Sai Allah ya ce wa yad'una na raghaban wa rahaban, kuma suna kiran mu, suna bauta muna raghaban, suna masu kwaɗayin rahama, wa rahaba, kuma suna tsoron azaba. Sufi kaka kace a bauta ma Allah ba tare da ana faɗan aljanna shi kuma ba don ana tsoron azaba shi. To ba mu san cikin su aka kaga annabawa da manzanni su suna rigangan cikin yi ma Allah da'a, kuma ko da suke wannan tsoro suke na azaba Allah, kuma suna faɗin rahama shi. Kaga kai kayi bansu da an samu matsala. Ka sani cikin dukkan halittun Allah babu irin annabawa da manzanni. To su ma ga yadda suke a Anbiya, a suratul Anbiya, sura annabawa. Ku kuma sai kuka ce a'a, ba a bauta ma Allah don kwaɗayin rahama shi ko tsoron azabar shi. Wai duk wanda ya bauta haka ne wai shirka da Allah, wai kayi bauta ne wai don aljanna, don haka wai ka shirka da Allah. A'a, to kai baka ga cikin Qur'ani Allah yake ta buga misali da aljanna ba? Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. A'a, to kai sufi wani iri ne kai? Ko ka zan gashin kaza ne, baka san abin da ake yi ba. Allah da kai ne cikin Qur'ani yake ga mu mu'mine ku yi gaugawa zuwa ga samun wata irin gafara ta Ubangijinku da wata irin aljanna wadda faɗin shi ne faɗin sammai bakwai da kasai bakwai. Sai Allah ce uiddat lil muttaqin, an tattali wannan aljanna ne don masu tsoron Allah kawai. Ka dibi ta fanta mawa mana, ka yi duk kuɗin ka kai saka gina gidan irin garin Sokoto, to aljanna faɗin sammai bakwai da kasai bakwai. To sai masu wayanda suka zo ba kila su fa sai a ce a kakka bauta ma Allah kana kwaɗayin aljanna, kuma kakka bauta mai kana tsoron azaba. To ya za a yi dan balalle wai a bauta ma Allah ɗaya don yana Allah? To kai ko komi ake yi mana akwai dalilin da yasa ake abin, kuma akwai abin da ake son a cimmawa. Kai ma wannan maganar da kuke yi akwai dalilin da yasa kuke faɗinta, kuma akwai abin da kuke son ku kai gare shi. Ba haka ba ne? Don haka mutane su kiyaye, su kula ƙwarai ƙwarai da gaske. Da daman masu waɗannan maganganun kallon malamai ɗaya na ake musu, naɗa su an kai su cancanta ba. Wasu naɗa kansun sun kai ba a naɗa su ba. Da damar su shari'a wagga da manzon Allah zo da ita ba santa ba. Wallahi kaure da kai kawai ake. To kai duk wanda ke karatu son Qur'ani kai yana wannan magana ga ayar Qur'ani karara shine matsala. Sai ka je ka gama kakkaɓe kakkaɓe, ka cika bakin ka kaya maganganun banza. To sai ka ga malaman sunna da ire-iren ɗaliban ɗaliban su irin mu ana zuwa ana gwa magana kada ayoyin Qur'ani da hadisi, sai ka ga ja da baka bata kuma wuta na ta barci. Kaga dole ka zabura ka tsere. Sai mutum ya hita batun na Allah da Annabi sai ya yi ta kai da wani nashi, shikenan ka halaka an ƙare. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To sai madaukin sarki ce wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu tsoron mu, su ne masu tsoron mu. Aya ta 90 daidai a suratul Anbiya. Don haka waɗanda kuka zurfafa a aƙidar sufanci, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi ma ibadar da kuke yi karatun tanasu. Duk wasu waɗanda kuke gani yanzu a duniya a gaban ku kuna jin kunyar ku dawo ma daidai, aikin banza ne. Ba mai iya kare ku kuma ba mai iya muku komi. Ka gano daidai sufi, ba za ka dawo daidai kamin mutuwa ta cimma. Maganar wai ana wani kaza kaza kaza, wannan duk dambala ce, kuma kun sani, kun sani da gaske gaske kun sani, don kai da kanka ka san kai jahili kake. Ba ka cikin ɗalibai bale malamai. Kai da kanka kai kuma ka san ban kaura kake, kai da kai karatu kai ka sani ga hanyar ilimi daban, kai kuma ga hanyar da kake daban. To a ji tsoron Allah. Ba kasawa ba ne don kayi ba daidai ba da wuri yanzu ka gano daidai ka bi, ba kasawa ba ne. Sannan ba kasawa ba ne don da wuri ka faɗo ta magana daga ba ka zo ka ce mutane kai waccan magana kuskure ce ga daidai, ba kasawa ba ne. Shi ke nuna kai kana bin.
Bincike, kana da ilimi, kuma akwai alamar tsoron Allah tare da kai. Sannan yarda Allah kake nema, ba ta jama'a ba, ruwanka da jama'a. Kawai hanyar ka kake bi, abinda an maslaha addinin ka da rayuwarka shi kake tafiya. Wanda yanayi ne ya guda da kai, ku haɗu ku je. Wanda ba haka nan ba, ka sa mai idanu ka kama harkar ka kawai. To nan ka zo ka yi tsaye kana tunin ai wata rana kuna dawa an mutuwa ta.